به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه, صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A yau kwanan wata 5 ga watan Ramadan, 6 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 Hijiriya, wanda ya dace da 6 ga watan uku shekara ta 2025 miladiya. Za mu ɗora kan inda muka tsaya a tafsirinmu na Alƙur'ani mai girma a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Ankabut. Jiya muna cikin ƙisar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, daidai aya ta 17. Yau za mu tashi aya 18 a cikin surar insha Allah ta'ala. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن تكذبوا فقد كذب أمم من قبلكم وما على الرسول إلا البلاغ المبين.
Bayan Annabi Ibrahim ya umarci mutanensa da shawara da ya ba su na cewa fabtagu inda Allah rizqa, ku nemi arziki a wajen Allah dan shine yake azurtawa, wa'buduhu, ku bauta masa, washkuru la, kuma ku yi masa godiya, ilayhi turja'un. Sai ce wa in tukazzibu, idan kuka ƙaryata abubuwan da na gaya muku, kuka ƙaryata da'awar da na yi muku ta tauhidi, faqad kazzaba umamun min qablikum, haƙiƙa wasu al'ummomi kafin ku su ma sun taɓa ƙaryata annabawa, kamar Adawa da suka ƙaryata annabi Hud, da Samudawa da suka ƙaryata Annabi Salihu da sauransu. To kuma ba mamaki in kun ƙaryata ni. An Allah ya halakar da su. Ku je ku karanta tarihinsu, ku ji irin yadda Allah ya yi da su bayan sun ƙaryata annabawansu da manzanninsu. Wa in tukazzibu faqad kazzaba umamun min qablikum wa ma 'ala rasuli illa al-balaghul mubin. Ba abin da ke kan manzo sai isar da saƙo mabayyani. Yana gaya musu cewa kawai tsakanina da ku na gaya muku gaskiya, ku aikata gaskiya ku samu rabo. Idan kuka ƙaryata ne, to shikenan Allah zai fushi da ku, zai halakar da ku kamar yadda ya halakar da waɗanda suka gabace ku. Sai Allah ya ci gaba da buga musu misali na rayuwa, ya ce mi?
أولم يروا كيف يبدئ الله الخلق ثم يعيده إن ذلك على الله يسير.
Awalam yarau kaifa yubdi'u Allahu al-khalqa, yanzu ba su gani ba yanda Allah yake farar halitta, kaifa yakhluquhum ibtida'an, yanda Allah ya fari halittansu su. Dan adam Allah ya halicce shi yana digon mani, thumma alaqatan, sannan ya koma gudan jini, thumma mudghatan, sannan ya zama gudan tsoka. Yanzu wannan kadai bai ishi mutane su ɗauki izina da wa'azi ba, irin kaifa yubdi'u Allahu al-khalq, yanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake faran halittar ɗan adam, bai ishe su ba. Thumma yu'iduhu, sannan Allah ya dawo da shi fil akhirati, a lahira, inda al-ba'si, lokacin tashi alkiyama. Inna zalika ala Allah yasir, lalle wannan abu ne mai sauƙi a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala.
Anan Allah yana kira gare mu gaba ɗaya. Yanzu irin farkon yadda aka halicce mu bai ishe mu ya zama wa'azi da gargaɗi gare mu ba, mu gane cewa Allah ɗaya ne, ta yadda kowane ɗaya a cikin mu mutane ruwa ne fa, ɗigon ruwa ne, kamar ruwan mani. Daga nan Allah ya juya shi ya mai da shi gudan jini, ba tare da an sa masa wani sinadari daga waje ba. Da ƙarfin Allah da sarautarsa da mulkinsa ya mai da shi ya zama gudan jini a cikin cikin mahaifiyarka, ya mai da shi ya zama gudan tsoka irin wacce ake taunawa. Daga nan Allah ya tura mala'ika ya busa masa rai. Duka 40 yawman, 40 yawman, 40 yawman, kwana 120 a sa mutum rai a cikin cikin mahaifiyarsa. Allah ya ce yanzu ba za ku ɗauki wannan a matsayin wa'azi ba. Sannan bayan an gama wannan, mutum ya fito ya gama gwagwarmaya, ya yi rayuwa a duniya, sai kuma Allah ya kashe shi, ya mutu, a sa shi a kabari, watakila ya yi shekaru dubbai a cikin ƙasa, watakila ya 1000, watakila ya yi 100, watakila, watakila. Summa yu'iduhu fil akhirati, sannan Allah ya dawo da shi a lahira, sannan kuma ya tsayar da shi, ya miƙar da shi, ya masa tambayoyi na iya shekarun nan da ya yi. Wannan duk bai ishe ku zamanto kuna ɗaukan wa'azi da izina ba? Sai Allah ya daɗa ce musu me?
قل سيروا في الأرض ثم انظروا. قل سيروا في الأرض فانظروا كيف بدأ الخلق ثم الله ينشئ النشأة الآخرة إن الله على كل شيء قدير.
Ƙul, gaya musu, siru fil ardi, ku yi tafiya a bayan ƙasa. Shi ma wani wa'azin ne da gargaɗi da ake musu. Fanzuru kaifa ba da al khalq, ku duba yaya Allah ya faru halitta. Abinda ake nufi, ku duba gidajensu bayan sun mutu sun halaka da gurabensu, yaya Allah ya faru halittarsu. Summa Allahu yunshi'un nash'atal akhirah, sannan kuma Allah nan da ya halicci halitta a farko shine zai daɗa ƙirƙirar wata halitta ɗin karo na biyu, shine an-nash'atul akhirah, shine nash'atun saniya ba'da al-mauti, tashi na biyu bayan mutuwa. Bayan an rayu za a mutu. Summa Allahu yunshi'un nash'atal akhirah, sannan Allah zai daɗa sake halittar ɗan adam ya tashe shi tashi na biyu ba'dal mauti, bayan mutuwa. Kamar yadda bai zama wahala a gare shi ya faru ɗan adam da ɗigon maniyi, gudan jini, gudan tsoka ba, to wallahi ɗan adam bai isa ya gagari Allah ba bayan ya mutu a kiyama kuma ya tashe shi, bai isa ba. La ya ta'azzaru alaihi insha'uha wato mu'idan, bai zai gagari Allah ba ya daɗa ta da ɗan adam ya dawo da shi ya sake masa lissafi. Kai da kake ganin kanka yanzu, duk shekarun da kai, ka tuna ai da babu kai aka samar da kai, kuma da aka samar da kai baka gagari Allah ba, zai kashe ka ka mutu. In ka mutu kuma duk shekarun da za ka yi da rididdigewa da ruɓewa da za ka yi a cikin ƙasa, kuma baka fi ƙarfin Allah ba, Allah zai tashe ka. Kuma baka fi ƙarfin Allah ba, Allah zai busa maka rai. Kuma baka isa ba, Allah sai ya kira ka a filin tashin alƙiyama, ya maka hisabi, ya maka lissafi. Ibn Kasir da Abu Amr suka karanta nash'ata, nasha bi fathi shin mamduda. Sauran malamai kuma suka karanta bi sukuni shin, nash'atal akhirah, kamar yadda Allah ya karanta mana, maksura kenan, kaman arrafatu da arra'afatu ne a Larabci. Akwai wanda suka karanta nasha'ata, akwai kuma wanda suka karanta nash'ata. Kamar yadda ake cewa arrafatu da kuma arra'afatu, duka ya halatta. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, lalle Allah mai iko ne akan komai. To mutane sai su kimtsa, mutane sai su shirya, Allah a shirye yake. In mun gama rayuwa kuma wallahi zai tashe mu. Mu je malam.
يعذب من يشاء ويرحم من يشاء.
Haka.
وإليه تقلبون.
Idan an je kiyamar, yu'adhibu man yasha'u, Allah zai yi azaba ga wanda ya ga dama. Allah ka kiyaye mu. Wa yarhamu man yasha, Allah kuma zai yi rahama da jin kai ga wanda ya ga dama. Allah ka sa mu cikin su. Wa ilaihi tuqlabuna, kuma gare shi za ku koma. Tuqlabuna turja'una kenan, gare shi za ku koma, za a mayar da ku. Haka dai waɗannan ayoyi yau kam duka suna ta nuna mana dai ƙarshen ɗan adam dai zai koma ne ga Allah tabaraka ta'ala. Sai Allah kuma ya ci gaba da bayanin cewa ba a fi ƙarfinsa ba fa, ba wanda ya fi shi. Ya ce ne
وما أنتم بمعجزين في الأرض ولا في السماء وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Allah ya ce wa ma antum bi mu'jizina fil ardi wala fis sama, ai ku ba masu gagarar Ubangiji ba ne ba, ba su fi ƙarfin Allah ba. In an ce mu'jiz, kamar wanda ba a isa a yi da shi ba, to ku ba ku isa ku gagari Allah ba tabaraka wa ta'ala a cikin ƙasa, wala fis sama'i, haka a sama ma ba ku isa ku bi ƙarfin Allah ba. An ce fil ardi wala fis sama, ana magana ne da ɗan adam. To amma me ya kawo kuma maganan fis sama'i, alhali ɗan adam ai shi ba a sama yake ba? Imam al-Farra yake cewa abinda ake nufi wa ma antum bi mu'jizina fil ardi wala man fis sama'i bi mu'jizin. Ku ƴan ƙasa ba ku fi ƙarfin Allah ba, haka ƴan halittan sama ma wanda ba mutane ba, duk halitta wacce take sama ita ma ba ta fi ƙarfin Allah ba. Kamar yadda irin Hassan bin Sabit yake cewa faman yahju rasulullahi minkum wa yamdahuhu wa yansuruhu sawa'u. Abinda yake nufi man yamdahuhu wa man yansuruhu kenan, da wanda ya yabi annabi da wanda ya taimake shi. Sai yayi idmarin man, yana nufin la yujizu ahlul ardi fil ardi wala Ahlus samai fis sama. Abinda yake nufi yan ƙasa ba su isa su fi ƙarfin Allah ba, wane mutum? Haka yan halittun sama su ma da ba mutanen ba, su ma ba su isa su fi ƙarfin Allah ba. Qutrub ya ce abinda ake nufi wa ma antum bi mu'jizina fil ardi wala fis sama law kuntum fiha kenan. Ai ku ba ku isa ku fi ƙarfin Allah ba a ƙasa, haka ba ku isa ku fi ƙarfin Allah ba a sama, dama a saman kuke rayuwa ma Allah ya fi ƙarfin ku. Kamar mutum ya ce ma ya futuni fulanun hahuna wala bil basrata, ai wala bil basrata law kana biha kenan. Ba wani ba zai iya wuce ni ba, wani ba zai iya kubuce min ba a nan garin, haka inda ya shiga garin Basra ma bai isa ya wuce min ba. Ma'ana dai a ko'ina Allah ya fi ƙarfin kowa. Wa malakum min dunillahi min waliyyin wala nasir, ba ku da wani ba Allah ba wanda yake wali majibincin al'amarinku, wala nasir ko kuma mai taimako. Man ba ku da kowaye shi min wali, wato wani mai taimako majibincin al'amari, yamna'ukum min Allah, da ya isa ya hana ku Allah ya hukunci akan ku, wala nasir yansurukum min azabillah, ba ku da wani mai taimako da ya isa ya taimake ku ya hana azabar Allah ta hau gare ku. Wannan ayoyi suna nuna mana duk wanda ya bari aka yaudare shi akan kiyama to an gama da shi. Wallahi ba wani dan adam, wallahi ba wani mai matsayi, ko mala'ika ko annabi ko manzo ko waye, Da ya isa ya shige gaban Allah ranar tashi alƙiyama, babu shi. Sannan ba wani wanda ya isa Allah ya yi nufin ya maka azaba ya ƙwace ka, babu shi. Idan ma sun yi ciniki da kai, sun gama lale ka, sun karɓa a yanzu cewa a kiyama za su tsaya maka, to sun ci kuɗinka a banza. Baka da bambanci da ɗan caca da ya je ya shiga kattigin caca ya cinye kuɗinsa. Babu wani wanda ya isa ya tsaya maka a kiyama, babu shi. La wani malami, wala wani akarmakalla, wala wani shehi, wala wani waliyi, wala wani sarki, wala wani mai matsayi, wala, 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 babu wala wala a ranar tashi alkiyama. Ba a isa ba. Da haka yan uwana, magana kiyama ba a wasa a kanta, ba mafarki ba ne, kuma babu yaudara. Kowa ya shirya, kowa ya kimtsa. Duk wanda ya ce ya tsaya maka, ka je ka yi duk abin da za ka yi a kiyama ku haɗu, to ina za ka gan shi? Shi ɗin waye da ya isa ya ce a neme shi a kiyama? Waye shi? Idan har annabawan Allah da manzannin Allah da bayin Allah makusanta Allah suna wayyo Allah, ni yasu na shiga uku, ta kaina, ta kaina, ta kaina nake yi. Akwai wani mutum da yake da gashi a ido, ko wani mutum da yake da matsayi, ko wani mutum da ya isa ya ce zai je gaban Allah, ya wuce gaban Allah, ya yi wani abin da yake so ko abin da ya zaɓa? Wallahi babu shi. Ka riƙe aƙida mai kyau, kar ka riƙe aƙidar yaudara da cin amana. Ka daina ba wa ɗan adam wani matsayin da bai da shi. Duk inda malaminka ya kai, duk inda shehunka ya kai, duk inda waliyinka ya kai, wallahi kiyama ta fi ƙarfinsa, ba abin da ya isa ya yi. A lokacin shi ma yana buƙatar tallafi ne, yana buƙatar agaji ne, yana buƙatar tanyo ne. Bai isa ba, bai isa ba. Manzon Allah ya ce na Fatima, salini min mali ma shi'ti, ki tambaye ni a cikin dukiyata duk abin da kike so, amma ki sani a ranar tashin alkiyama fa inni la ughni anki min Allah shay'an, ba zan iya wadatar da ke da komai ba a wajen Allah ranar tashin alkiyama. A nan duniya duk abin da yake so ki tambaye ni, amma a lahira sai abin da Allah ya yi. Wannan annabi ne ya faɗa sallallahu alaihi wa sallama, ya gaya wa ɗiyarsa, ya gaya wa ‘yarsa wacce yake santa. Wannan fa su ne ‘yan gata a nan duniya kuma ‘yan gata a lahira. Ka ji abin da aka ce mata. Yaya wani zai zo ya bashi, za a bashi sako na mafarki a yaudare shi? Yaya wani zai zo ya tsaya maka ka gama tsiyarka, wai ku haɗu, wai ya lamunce maka aljanna? Ni na taɓa ganin wawa ma a duniya irin wawan da aka ce wai wani ya bashi aljanna a nan duniya. Ni ina ganin akwai wawaye, amma ba wawa irin wannan mutumi. Wani kawai ya zo ya ce wai ka biya shi, wai an sayar maka aljanna. Da yawa fa akwai wanda sun lale kuɗi sun bayar tuntuni, wai su an sayar musu da aljanna. Ai wallahi ka samu ka haɗu da shafin milera ya shafe ka. Allah kiyaye mu, Allah ya ba mu ikon fahimtar karatu da wa'azi, kuma ba mai wayar maka da kai a irin wannan irin malaman sunna, malamai masu da'awa alal kitabi was sunna, su ne za su gaya maka haƙiƙanin gaskiya, haƙiƙanin yadda kiyama take, babu walawala, babu yaudara a cikinta. Kowa ya je ya aiki wallahi. Idan mutum yana son zaman lafiya, ya nema wa kansa gidan lahira tun yanzu. La dara lil mar'i ba'da al maut yaskunuha illa allati qabla al maut baniha, fa in banaha bi khairin taba maskanuha, wa in banaha bi sharrin khaba baniha. Dan adam bai da wani gida da zai zauna bayan ya mutu a lahira in banda gidan da tun a nan duniya, lahirar da ineme ta tun a nan duniya. A nan duniya ne ake gyara gidan lahira. A nan duniya ne kake nema wa kanka benaye a gidan aljanna. A nan duniya ne kake hana kanka bacci don kana tanadi wa kanka a kiyama. A nan duniya ne kake iya yin sadaka don ka samu gidan aljanna. A nan duniya ne kake taimakon wasu ka jira ladan Allah ya biya ka a kiyama.
A nan duniya ne kake tanadar wa kanka babban gida da zaka zauna da iyalinka in Allah ya ba su aljanna, ka tara kai aiki mai kyau. Illallace qabla al-maut baniha fa in banaha bi khairin, idan mutum ya gina gidansa na lahira da alkhairi, gida yayi kyau, madalla da gida, gida yayi albarka. Wa in banaha bi shar, idan ku yayi gina gidansa na lahira da sharri, ya aikata sharri a duniya, ya aikata bala'i a duniya, yayi zalunci, yayi shirka, yayi bid'a, ya aikata saban Allah, ya dulmiya cikin keta dokar Allah, khaba baniha, to lallai ya tabe, ya tabe, yayi asara, kuma bai zai samu gidan ƙwarai ba sai dai gidan lahira wanda yake ba na ƙwarai ba, shine gidan wuta. Allah ka gyara mana halin mu. Je ana ramu.
والذين كفروا بآيات الله ولقائه أولئك يئسوا من رحمتي.
Haka.
أولئك يئسوا من رحمتي وأولئك لهم عذاب أليم.
Sai Allah ya dawo yake magana akan kafirai. Allah ya raba mu da kafirci. Walladina kafaru bi ayatina, walladina kafaru bi ayati Allah, wadanda suka kafirce wa ayoyin Allah, wa liqa'ihi, da gamuwa da Allah. Aka ce suka kafirce bi ayati Allah, ai kafaru bil Qur'an. Yanzu sai na muku bayanin su suka kafirce wa Qur'ani, ai kun san su, ba su yadda da Qur'ani ba. Za su iya yaga Qur'ani, za su iya taka Qur'ani, za su iya zagin Alƙur'ani, za su iya cin mutuncin mai Alƙur'ani da mai son Alƙur'ani da wanda ya imani da Alƙur'ani. Su ne kafiran da muke rayuwa da su yau. Sun kafirce wa ayoyin Allah, shine Alƙur'ani. Ba su yadda da Alƙur'ani ba, ba su yi imani da Alƙur'ani ba, ba sa karanta Alƙur'ani, ballantana ma su haddace shi, kuma ba su yadda cewa magana Allah ba ne. Waliqa'ihi, sannan ba su yadda da gamuwa da Allah ba, shine bil ba'th, tashin alkiyama. Ula'ika, waɗancan mutane masu wannan ɗabi'a, masu ƙaryata Ƙur'ani, masu ƙaryata tashin kiyama, ya isu min rahmati, to wannan sun ɗauke tsammani daga aljannata. Min rahmati ana nufin min jannati. Ula'ika ya isu min rahmati, ai ula'ika ya isu min jannati. Waɗannan sun ɗauke tsammani daga aljannata, babu su ba aljanna. Allah ne ya faɗa ƙarara, duk arne bai zai shiga aljanna ba. Allah ne ya faɗa ƙarara, duk kafiri ɗan wuta ne, ba zai samu aljanna ba, babu shi, babu gidan aljanna, saboda ya ƙaryata hanyar samun shiga aljanna, ya ƙaryata ayoyin Allah, ya ƙaryata gamuwa da Allah. Ba su yarda da tashi alƙiyama ba. Idan kun musu magana tashi alƙiyama, gani suke fim ne. In kun musu magana kiyama, mutuwa da ainihin za a yi hisabi, dariya ma suke yi. Wani ma cewa yake sai an haɗu a can ɗin, ya ƙyalƙyale da dariya, bai yadda za a tashi ba. Za'ama alladhina kafaru allan yub'athu, qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima amiltum wa dhalika 'ala Allah yasir. Allah ce masu irin wannan imani na kafircewa Allah, na ƙin Allah da ƙin gamuwa da Allah, su imaninsu da wani Allah ne, imaninsu na ƙaryata Allah ne. To wannan babu su ba aljannata. Wa ula'ika lahum azabun alim. Post ko?
Duk da NEPA fa ake
Eh, haƙuri, ai sun ji muna magana a kansu. Allah sa kuna da arna ne a gurin? A wurin NEPA.
Musulmai ne gaskiya.
Alhamdulillah.
Ai ko ban
Allah.
Bypass zafi ya shigo, azaba suke sha.
Allah. Bypass ba daɗin zama.
Azaba ake sha.
Su ne ba sa son.
Allah ya ce sun ɗauke tsammani daga aljanna ta, wa ula'ika lahum azabun alim, kuma suna da azaba mai radadi. Malaman tafsiri suka ce fa hadhihi al-ayat fi tazkiri ahli Makkah wa tahdhirihim, suna faɗakar da mutanen Makka, suna tsoratar da mutanen Makka. Waɗannan ayoyi da muka karanta ayoyi ne da aka bijiro da su a tsakiyar kissar Annabi Ibrahim. Ba a gama kissar ba kawai sai aka kawo mana don a nuna mana illar kafirci da kuma matsala ta su kafirai. Fa ma kana jawaba qaumihi, Allah rama muje.
فما كان جواب قومه إلا أن قالوا اقتلوه أو حرقوه، إلا أن قالوا اقتلوه أو حرقوه فأنجاه الله من النار، إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
Mutanen Annabi Ibrahim ba su da wata amsa da suka bashi, shine fa ma kana jawaba qaumihi, babu wata amsa da suka bashi illa an qalu, face cewa suka yi uqtuluhu, ku kashe shi, ku kashe Ibrahim, aw harriquhu, ku ƙone Ibrahim da wuta, fa anjahu Allahu minan nar, sai Allah ya kuɓutar da shi daga wuta, wa ja'alaha alaihi bardan wa salama kenan. Allah ya ainihin wato me da ita ta zama sanyi kuma da aminci. Inna fi zalika laayatin liqaumin yu'minun, lalle a cikin wannan akwai ayoyi ga mutane waɗanda suke masu imani ne da Allah Tabaraka wa ta'ala. Kenan a nan zaka iya tuno wurin da suka ce a kashe shi? Ka tuno wurin? Bismillah.
قال أفتعبدون من دون الله ما لا ينفعكم شيئا ولا يضركم، أف لكم ولما تعبدون من دون الله، أفلا تعقلون.
Na'am. Ga abin da ya faru har suka ce a kashe shi. Annabi Ibrahim ne yake musu wa'azi, ya ce yanzu ku za ku zo kuna bauta wa wani ba Allah ba, ku mutane na, lalacewa ta kai ga ku rinka bauta wa wani ba Allah ba, abin da bai zai amfane ku ba, abin da kuma ba zai cutar da ku ba, bai isa ya amfane ku ba kuma bai isa ya cutar da ku ba. Ma la yadurrukum wa la yanfa'ukum. Yace tur da ku da abin da kuke bautawa ba Allah ba, ashe ba ku da hankali? Ya gaya wa mutanensa. Na.
قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم إن كنتم فاعلين.
Su ma sai suka yi zuciya, suka ce ku bunka masa wuta, ku ƙone shi. Daman hujjar mara tsoron Allah, hujjar kafiri, idan aka ƙure masa gudu, kawai abin da zai nema ya hallaka kai, raba ka da duniya. Sai suka ce harriquhu, ku sa masa wuta ku ƙone shi. Malam, duk wulaƙanci, duk kisa da za a yi maka, a yi maka, amma kada a yi maka kisan da za a sa maka wuta. Bai da daɗi malam. Da ranka a bunka maka wuta, da ranka a sa maka fetur, da ranka a sa maka taya a bayanka, a danna maka wuta. Subhanallah, subhanallah. To haka suka ce a yi wa Ibrahim. Suka ce a tara itatuwa, a tona rami, a jefa shi, a ƙone shi, saboda kawai ya yi da'awa akan tauhidi da kaɗaita Allah Tabaraka wa ta'ala. To shine Allah ya ce fa anjahu Allahu minan nari, Allah ya kuɓutar da shi daga wuta. Bayan sun ce harriquhu, ku ƙona shi ɗin, me suka ce a baya?
قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم.
An gatan Allah kenan. Bayan an ba da umarni a ƙona shi, Allah bai hana a ƙona shi ba, Ya ce ku ƙona shi ɗin. Suka ɗauke shi suka wulla shi a cikin wuta. Allah kuma ya ba wa wutar umarni, ya ce ki zama sanyi, sanyin wanda yake tattare da aminci ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Shine aka jefa shi a wuta, ga wutar tana ci amma wutar bata ci shi ba. To sai Allah ya ce mai a gaba, malam?
وقال إنما اتخذتم من دون الله أوثانا مودة بينكم في الحياة الدنيا.
Haka.
ثم يوم القيامة يكفر بعضكم ببعض ويلعن بعضكم بعضا ومأواكم النار وما لكم من ناصرين.
Wakala Annabi Ibrahim yake cewa inna mattakhastum min dunillahi awsana, kadai waɗanda kuka riƙa ba Allah ba gumaka ne, ku riƙi gumaka mawaddata bainakum, wato kuna soyayya a tsakaninku ne. A ƙira'ar Ibn Kasir da Imamul Kisa'i da Abu Amr da Yaqub, mawaddatu maimakon mawaddata da alaran ma ya karanta mana, ausanan mawaddata, su kuma a ƙira'ar su mawaddatu raf'an bila tanwin kenan, ba mawaddatun ba. Bainakum wannan ya zama khaf ne bil idafa ala ma'ana innal ladina ittakhadhtum min dunillahi awthanan hiya mawaddatu bainakum, soyayya ne tsakaninku kawai, kuna son allolinku, kuna son gumakanku, fil hayatid duniya, soyayya ce ta nan duniya. Thumma tanqati'u wala tanfa'u fil akhirah, soyayyar ku da ku da gumakanku zai yanke, ba zai yi amfani ba a ranar tashin alƙiyama. Duk wanda ya so wani itace a banza ne, duk wanda ya so wani dutse a banza ne, duk wanda ya so wani gunki a banza ne, a duniya ne, a nan ne za ka ƙare son sa a banza. In baka so Allah ba, to wallahi sai ka yi nadama ranar tashin alƙiyama. Wasu kuma sun karanta mawaddatan, amma shi Imam Hamza da Hafs suka karanta mawaddata bila tanwin, kamar da Allah ya karanta mana, min ghairi tanwin ala al-idafa bi wuqu'i al-ittikhadi alaiha kenan. A wata kira'ar kuma mawaddatan mansuba munawwana kenan. In ya ce mawaddatan to sai dai ya ce bainakum, mawaddatan bainakum bin nasbi. To ya zai zama ma'anar? Inna ma'anahu innakum innama ittakhadhtum hadhihi al-awthan mawaddatan bainakum fil hayati dunya tatawaraduna ala ibadatiha wa tatawasaluna alaiha fid dunya. Kawai kuna soyayya da ƙauna tsakaninku da waɗannan gumaka ne a nan duniya ne kadai, amma ranar tashi alkiyama ba zai muku amfani ba. Thumma yawmal qiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'd wa yal'anu ba'dukum ba'da. Sannan kuma ranar tashi alkiyama sashin ku zai kafirce da sashi, sashin ku zai butulce wa sashi, ce ba ni ba kai. Gunki zai tsine maka, kai ma ka tsine masa. Gunki zai ce ni na ce ka bauta min. Wa yal'anu ba'dukum ba'da, sashin ku ya tsine wa juna. Tatabarra al-awsan min abidiha, gumakan da kansu Allah zai nuna su, su zo su barranta daga masu yi musu bauta. Wa tatabarra al-qada min al-atba', haka shugabanni jagorori da suka ja mutane akan bata, suka ja mutane akan halaka, su ma wallahi sai sun zo sun yi tsinanneniya da rabuwa da juna a gaban Allah. Kowa ya tsine wa ɗan uwansa. Duk wanda ya bi wani akan bata, ko ya bi wani mutum, ko ya bi wani mutum ko akan siyasa ya halakar da shi, ko da sunan addini ya halakar da kai, ka bi shi a nan duniya, wannan mawaddata bainakum ne fil hayatid duniya kawai, soyayya ne tsakaninku a nan duniya. Amma ranar tashi alkiyama yakfuru ba'dukum bi ba'din wa yal'anu ba'dukum ba'da, sai kun kafirce wa juna, sai kun tsine wa juna a tsakaninku. Kuma wa ma'awakumun nar, makomarku jami'an al'abiduna wal ma'budun, wanda suka yi bauta da wanda aka bauta musu, wuta ce makomar. Wa malakum min nasirin, Kuma ba ku da wani mai taimaka muku, ba ku da mai agaza muku. Sai me ya faru a larama?
فآمن له لوط.
Ya ce me?
وقال إني مهاجر إلى ربي إنه هو العزيز الحكيم.
Fa'amana lahu Lut. Duka muna cikin kissa Annabi Ibrahim ne. Allah ya ce sai Annabi Lutu ya gaskata shi. Amana a nan saddaka. Annabi Lut shine mutum na farko da ya fara gaskata Annabi Ibrahim. Annabi Lut ɗan ɗan uwan Annabi Ibrahim ne. Kamar yanzu misalin kana da yaya yana da ɗa. To Annabi Ibrahim yana da yaya ko ƙani, ɗan uwansa wanda suke ciki ɗaya. To ɗan da ya haifa shine Lut. Da haka abin mamaki, wanda ya fara imani ya gaskata Annabi Ibrahim shine Annabi Lut. Shi Ibrahim annabi, shi ma kuma Lut ɗin annabi. Fa'amana lahu Lut wa qala, Annabi Ibrahim ya ce inni muhajirun ila rabbi, ni zan yi hijira zuwa ga Ubangijina. Yayi tafiya har ya kai inda zai kai zuwa ga bautar Allah. Malamai suka ce zuwa Harran, har zuwa Sham ya tafi. Wannan ƙasar Sham da ake tafafatawa yanzu, Allah ya kwato ta ya ba wa musulmi. Alhamdulillah, muna fatan Allah ya ba su nasara da taimako. Lokacin da zai hijiran, ya bar inda ya bari, da ya ce ni muhajirun ila rabbi, Sham ya tafi. Siriya ɗin nan da ake faɗa, ko Suriya da ake faɗa, ƙasar da Bashar al-Assad ya ta azabtar da mutane, ƙasar da Hafiz al-Assad ya ta kashe mutane, ƙasar da waɗannan shugabanni azzalumai suka zalunci bayan Allah. Yau Allah ya mayar da ita hannun shugabanni Ahlus sunna, suna riƙe da ita insha Allah, wanda duniya ta yarda da gwamnatin nasu, ana nan ana ta fafatawa. Sama da rabin ƙasar Siriya, sama da rabin 'yan ƙasar gaba ɗaya sun gudu, sun yi hijira, sun gudu saboda bala'in da gwamnatin take musu a wannan lokaci. Duka a wannan shekarun aka yi. Sa duk inda ka je a duniya sai ka ga ɗan ƙasar Siriya yana gudun hijira, saboda sun haɗu da mugun shugaba, azzalimin shugaba, mara tsoron Allah shugaba, sun hana musulunci sakat. Kuma ƙasar ta annabawa, ƙasar ta manzannin Allah, su Annabi Ibrahim, su Annabi Lut, su Annabi Suleiman, su Annabi Dawuda, duka waɗannan annabawan, waɗannan anbiya ɗin gaba ɗaya duk ƙasarsu ne a nan suka yi ta rayuwa. Su Ibn Taymiyyah, su Ibn Al-Qayyim, su wane ne, su wane, duka manya-manyan malamai, kaburukansu duk suna wannan wuri. Amma ƙasar ta faɗa hannun azzalumin shugaba, maƙiyin Allah, mai faɗa da Allah da faɗa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Masu saka kyamara a masallaci, in an ga kana zuwa sallah sau biyar, a je a kama ka, a kai ka kurkuku, a kashe ka. Wata jiha a cikin jihohin nan lokacin Hafizul Asad, baban Bashar ɗin kenan, suka ce don Allah suna neman alfarmar gwamnati a ba su dama a musu shari'ar musulunci, a rinka musu hukunci a kotunansu da littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi mutumin nan sawa ya aka musu barin wuta gaba ɗaya garin sai da aka ƙone shi, sai wanda suka gudu suka tsira. Kuma wai musulmi ne wai. Bala'i. Shi wannan Bashar al-Assad ɗin da ya gudu da ƙafarsa ya gudu ya bar ƙasar, ana faɗa akwai wani kurkuku ana ce da shi Sijin Sidinaya, wani kurkuku ne na Sidinaya. Nau'in azaba kurin da yake yi wa musulmi, duk musulmi ne a ciki. Nau'i nau'i na azaba guda 72. Akwai inda za a jefa mutum gidan kankara, a sa ka sai ka bushe ka kame gaba ɗaya, mutum ya kaga mutum ɗan adam ya mutu sai da ya zama kankara. Akwai inda ake jefa mutum cikin zakuna, zakanya, zaki, wuri ne aka kewaye shi, zaki ne aka bar shi yana cikin yunwa, sai a jefa ka kawai, su ta kokawa a kanka sai sun cinye ka da ranka. Duka mutumin na yau mutane.
Akwai mata, yara ƙanana, budurwa idan aka kai ta, ana kai ta akwai inda za a kwaɓe ta tsirara, ƙatti su yi layi a kanta suna zina da ita. Wannan bayan an hamɓare shi a mulki sun fito suke bayanin irin wulaƙancin da aka yi musu. An samu 'ya'ya shegu waɗanda ba su da iyaye a cikin kurkukun nan ɗarurruka, ba a san iyayensu ba gaba ɗaya. Mata ne musulmi da in aka kama su kawai in ba sa yin sa a gwamnatinsa suna addini, to zai kai su kawai ai ta zina da su, su ta haihuwa kawai ba uba. Duka a wannan zamanin akai. Kuma wai akwai wata ƙungiya wai sunanta wai human rights. In kun ji suna maganar human rights, to wani kafiri aka taba, shine za a yi maganar yancin ɗan adam. Amma musulmi jininsa, mutuncin musulmi bai da yanci. Wani yadda ya fito daga gidan kurkukun yake cewa, ya ce wannan shugaban yana da wani inji na nika ɗan adam kamar injin biredi yake. Ka taba ganin injin biredi inda yake markaɗa fulawa mai ƙarfe da ƙarfe? To haka ake ɗaukan ɗan adam sai a zura shi a cikin wannan ramin kuɗin, sai a kora shi a tura shi kawai injin nan sai ya nike shi, sai dai kaga ya zama pieces, ya zama ruwa da tsoka, ƙashin ma ya rididdige shi. Sai dai a sa mutum a buhu kawai a je a binne shi. Akwai wanda ake ɗiban su a kama su, a ɗaure su, a sa su a buhu da dutse, sai a hau jirgi da su, sai an je tsakiyar teku sai a yi ta sako su. Duka wannan fa ɗan adam ne ya yi azaba wa mutane musulmi bayan azabar da ake wa Falasɗinawa, ake harbe su, Isra'ila take musu, take kakkashe su. To a ƙasar Siriya ma haka aka yi ta a cikin shekarun nan, sama da shekara 50 da wani abu aka yi ana yi wa musulmi azaba, duk ba a san da wannan ba. Amma azzaluman ƙasashen duniya duk sun sani. Me yasa? Saboda musulmi ne ake musu wannan azaba. Amma wani wawa mara wayo wanda bai ma san me yake ba, wai sai ya ce wai yanzu ƙasar Siriya wai 'yan ta'adda ne suka karɓe ta. Kai ne ɗan ta'adda gaja kaca, baka ma san me kake yi ba. Mutanen da suka yi yaƙi suka ƙwato 'yancinsu, waɗannan mutane bai kamata duk yaƙin da za su yi su ƙwaci ƙasarsu, su ƙwaci 'yancinsu ba? Wai 'yan ta'adda. To ko American da ta ce wa shugaban ƙasar yanzu ɗan ta'adda, ta janye da kanta, ta faɗa, ta ce ta gane wannan ba ɗan ta'adda ba ne. Har 'yan jarida suka turo masa suka yi hira da shi. Wani yaro ne matashi malam, mai basira, mai ƙwaƙwalwa, wanda yanzu ƙasar a hannunsa take, jarumi mara tsoro, wanda irin waɗannan matasan su ake so tsayayyu, su yi ilimi, su yi karatu, su zama masu kishin ƙasarsu. Ba za ka mutu ba wallahi sai Allah ya ɗauranka. Da zaman ƙasƙanci da wulakanci mai amfanin shi? Wanda mutuwar shahada ai. To haka suka dage waɗannan yara matasa suka yi ta yaƙi a ƙasar nan sai da suka ƙwato ƙasarsu. Yanzu hijira ake ta yi, ana ta komawa ƙasar Siriya, ana ta komawa. Gwamnatoci suna ta ba su taimako, ana ta mayar da su, ana ta mayar da su. Allah ya raba mu da zalunci. To a wannan gurin ne fa Annabi Ibrahim ya ce zan yi hijira, zan tafi wannan wuri. Wannan ƙasar da Annabi Ibrahim ya hijira ya je gare ta, ita ce fa aka yi wannan zaluncin, ake halakar da musulmi. Ku duba yau zaluncin da Isra'ila take yi wa ƙasar wa Gaza, zirin Gaza. Ba inda ake kashe ɗan adam, ake wulaƙanta ɗan adam a duniya irin wannan wuri. Duniya ta zuba ido, ana kashe musulmi, ana kashe jarirai, ana faɗe wa mata da 'yan mata su da garinsu. Kamar yanzu ba kai ne kana garin kuman nan shekara da shekaru, iyayenka da kakanni, kawai wai sai wani ya zo ya ce wai ka tattara kayanka, wai ka fita, wai ka bar garin nan. Kai sai ka fita? Ai ko ranka ko shi ai. To haka 'yan Gaza suke, suka ce ba wanda zai fidda su, ba wata Amerika, ba wata Ingila, babu wata ƙasa a duniya suka ce da ta isa ta fidda su daga mahaifarsu, halittarsu, shekara dubu da kaza suna nan da su da iyayensu da kakanninsu, don me za a kore su? Mutane ne da suke yaƙi akan addininsu da 'yancin ƙasarsu, amma laifinsu su musulmi ne masu sallah. Ana zalunci a duniya malam fiye da yadda kake tsammani. Allah raba mu da azzalumai. Wa qala inni muhajirun ila rabbi, ni mai hijira, ni zan yi hijira zuwa ga ubangijina. A lokacin da ya hijiran nan, Ya ɗauki Annabi Lutu, ɗan ɗan uwansa kenan, ya tafi da shi. Ashe zai iya yiwa mutum ya zo da'awa, ɗan babbansa ko ɗan ƙaninsa ko ɗan yayansa ya yi imani da shi, tare da kuma matarsa Saratu. A wannan lokaci hijira da aka yi zuwa Sham ɗin nan, da Lutu da Saratu aka tafi, mata Annabi Ibrahim. Shi ne na farko wanda ya taɓa yin hijira, shi Annabi Ibrahim. Hijira a duniya shi ne na farko da ya taɓa yi. Imam Muqatil ya ce a lokacin da Annabi Ibrahim ya yi hijira yana da shekara 75. Malam, ka ji tsofaffi masu ƙoƙari. Dattijo ɗan shekara 75 ya haɗa kayansa da shi da matarsa da ɗan uwansa, ya tafi da'awa, ya tafi aikin Allah, ɗan shekara 75. Ka duba don Allah. Ka duba yanzu kai tsohonka shekara 75 da sanda yake yawo. Amma a lokacin aka tafi aka fafata. Allah ya ci gaba da bayani akan falalar da ya yi wa Annabi Ibrahim. Me ya ce? Mu je.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب وجعلنا في ذريته النبوة والكتاب وجعلنا في ذريته النبوة والكتاب وآتيناه أجره في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Allah ya ce wa wahabna lahu Ishaqa, muka bashi shiwa Ibrahim, muka bashi Ishaqa wa Yaquba da Yaquba, Ishaq da Yaqub shine ake cewa Isyaku ko ake cewa Yakubu. Sunan asali Ishaq ne, ba Isyaku ba, Ishaq. Eh, Ishaq, ba Yakubu ba, Yaqub, Yaqub. In dai waɗannan dai ake so a koyi da Ishaq da Yaqub, ba ana nufin Yaqub ɗan gidan Ibrahim ba ne, a'a, Yaqub ɗin ɗan gidan Ishaq ne. Mana bayan mun ba Annabi Ibrahim ɗa Ishaqa, shi ma ya yi aure ya haifi ɗa Yaqub, shi kuma ɗan shi ma Yaqub ɗin ya yi aure ya haifi ɗa mai suna Yusuf. Shi ne Yusuf ɗan Yaqub ko? Kenan Annabi Yusuf jikan Annabi Ibrahim ne kenan. Haka ne? To amma malaman tafsiri suka ce me yasa ba a ambaci Annabi Ismail anan ba? Shi ba dan Annabi Ibrahim ba ne? Annabi Ismail shine babban dan Annabi Ibrahim. Annabi Ismail ya girmi Annabi Ishaq. Tsakanin Annabi Ismail da Annabi Ishaq shekara 14 ne. To amma anan ana ba da labarin shi Ishaqan ne kawai ake ba da labari, ba ana nufin iyakacin ‘ya'yan Annabi Ibrahim Ishaq ba ne ba kaɗai. A'a, akwai Ismail ya riga ya wuce shi. Shi wannan isarsa daban, tarihinsa daban, da yadda aka je aka ajiye shi da shi da mahaifiyarsa can. In mun zo karatu wata rana za mu zo mu ba da labari. Waja'alna fi dhurriyyati an-nubuwwata wal kitab. Muka sanya a cikin zuri'arsa Annabi Ibrahim annabta da kuma littafi. Malamai suka ce inna Allah lam yab'ath nabiyyan ba'da Ibrahim illa min naslihi. Bayan zuwan Annabi Ibrahim a duniya, Allah bai taba turo wani annabi bayan Annabi Ibrahim ba face yana cikin dangin Ibrahim, cikin zuri'arsa. Duk wani annabi da ya biyo bayan Annabi Ibrahim to yana cikin zuri'ar, yana cikin jikokin Annabi Ibrahim ne. Wannan dattijo Allah ya masa albarka malam. Duk annabawan da suke ta zuwa gaba ɗaya ta zuri'arsa ne Allah ya tabbatarwa. Wannan shine dalilin da yasa ake cewa Ibrahim Abul Anbiya, baban annabawa. Wa atainahu ajrahu fid dunya. Mun bashi yabo a duniya. Kalmar ajrahu fid dunya ana nufin as-sana'u, yabo a wannan duniya. Duk wani mai addini a duniya yana son Ibrahim, yana yabon Ibrahim. Yasa Allah ya ce ma kana Ibrahimu yahudiyan Wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin. Duk wanda ya ja shi yana yabansa yana son sa, to baya ciki, sai musulmi kawai. Wasu suka ce wa atainahu ajrahu fid dunya, inji Suddi, ya ce mun bashi alwalad as-salih a duniya, mun bashi da salihi. Wasu suka ce wa atainahu ajrahu fid dunya, abin da ake nufi Annabi Ibrahim tun a duniya kafin ya mutu Allah ya nuna masa gidan zamansa a gidan aljanna. Kafin ya bar duniya Allah ya ce ga wurinka a can, shine gidan aljanna, wurin zamanka kenan. Shine wa atainahu ajrahu fid dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin, kuma a lahira yana cikin salihai, ai fi zubrati salihin, yana cikin jama'a wanda suke salihai, mutanen ƙwarai. Abdullahi dan Abbas ya ce irin su Annabi Adam da irin su Annabi Nuh alaihi salatu wassalam. Muna amfani da wannan dama muna miƙa ta'aziyya ta musamman ga dukkan al'ummar musulmi na duniya gaba ɗaya, da na Afirka gaba ɗaya, da na Najeriya gaba ɗaya, da na Arewa gaba ɗaya, dangane da rasuwar ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu a wannan ƙasa, shine Sheikh Sa'idu Hassan Jingir. Yau Allah ya masa rasuwa a garin Jos. Allah ya ji kansa, Allah ya yafe masa, Allah ya sa ya huta. Muna miƙa ta'aziyya ta musamman ga shugaba na majalisar malamai ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ɓangaren Jos, Sheikh Sani Yahaya. Muna maka ta'aziyya da suna wannan majalisi. Allah Ubangiji ya ba da haƙuri, ya gafarta malam Sheikh Yusuf Sambo daga Cikun, mataimakin shi, shi ma muna masa ta'aziyya da suna wannan majalisi da mutanen Kumo gaba ɗaya. Allah Ubangiji ya gafarta wa Sheikh Sa'idu Hassan Jingir da sakatare shi ma na ƙungiya gaba ɗaya, da sauran manya-manyan malamai da majalisar malamai gaba ɗaya da sauran mabiya duka. Muna ta'aziyya wa kanmu gaba ɗaya dangane da mutuwar wannan dattijon malami Sheikh Sa'idu Hassan Jingir. Ya ba da gudunmawa wa addini, ya yi karantarwa da uslubi mai kyau. Allah ya ba shi ilimi, Allah ya ba shi harshe, Allah ya ba shi murya, Allah ya ba shi basira. Su suka sha wahala wajen wannan da'awa, su suka yada sunna a wannan ƙasa cikin rana, cikin sanyi, cikin zafi. Allah ya jarabe shi da jinya da rashin lafiya, ya yi ta fama. Muna yin waya da shi, Allah sarki malam, abin tausayi, kuma ga tawadu'u. Wallahi ko wayar da muka yi da ƙarshe da shi ya ce, "Malam Abdallah, Dr. Abdallah Gadon Kaya, Allah ya maka albarka." Ya ce duk wa'azin da kake yi a kunne na ina ji, da wanda ake samun a waya da wanda nake gani a Sunna TV. Ya ce Allah ya muku albarka, Allah ya sa ku gaje mu, Allah ya sa ku yi wa musulunci aiki. Dattijo ne wanda yake mai ƙoƙari. Wallahi tun muna yara ƙanana ba mu kai ko ina ba muke jin kasussukan malaman nan, muna sha'awar mu ji wa'azinsu, mu ji karatunsu, kuma muna amfanuwa da su har Allah ya ɗauki rayukansu. Allah ya gafarta wa Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Allah kuma ya yafe mana, ya yafe masa gaba ɗaya. Kuma na san ana can ana ta ta'aziyya a garin Jos dan ainihin wato addu'a gare shi. Allah ya yafe masa, Allah ya yafe mana duka. Insha Allah a nan za mu dakata saboda ƙurewar lokaci. Abinda na faɗa daidai Allah shi ba mu lada, na kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ya mana afuwa. Jama'a, jiya bayan mun tashi karatu an faɗakar da ni akwai wani kuskure da na yi gaskiya. Kuskuren shine akan alaramma. Na saki baki na ce ya kamata a bawa alaramma budurwa, ashe matarsa yaji ce da tattasai, tana da faɗa. Wani ya ce, "Malam, malam, ka sako wa alaramma fa kura, ka sako masa ruwa, ba lalle ya kwana a gida ba yau." To jiya dai gaskiya ban sani ba ko ya kwana a gida ko bai kwana a gida ba. A da haka maganar da na ce zan ba wa alaramma budurwa na janye. To ai kan na zo na jawo kaina matsala, ko ba haka ba ne ba? Tunda da na ce zan bashi bai ce na'am ya karɓa ba, a gigice ya tashi saboda ya san me zai tara a gida. Allah ya ba da haƙuri alaramma, Allah ya ba da haƙuri. Mu dai muna roƙon Allah sa mu fi ƙarfin matanmu, ko kuma ku je ku yi ta ba su Qur'ani su yi ta dila ku. Assalamu alaikum, sai an jima.